Tashar yaɗa labaran Jamus ta ƙasa da ƙasa wato Deutsche Welle ta cika shekaru 70 da kafuwa. To sai dai wannan rana ta zo ne a daidai lokacin da 'yancin 'yan jaridu ke fuskantar takunkumi a ƙasashe da dama, kamar yadda aka gani a lokacin yaƙin cacar baka.
Where thousands of internally displaced people have fled violence between armed groups.
Tashar DW na isar da saƙo ga ɗimbin jama'a sassan duniya daban-daban ba tare da son zuciya ba.
We are in Ituri province in northeastern Congo.
70 years.
Domin tabbatar da yiwuwar wannan aikin, jajirtattun 'yan jaridu a biranen Bonn da Berlin da kuma sauran ma'aikatan DW a sauran ƙasashen duniya na aiki ba dare ba rana.
Bir yılında öldürüldü. Hizbullah'ın
Und natürlich sehen wir aber eben auch,
Mun fahimci cewa aikin muna da matuƙar muhimmanci a 'yan shekarun nan. Muna fuskantar cikas saboda yaƙin da ake a yanzu a gabashin Turai. Saboda haka muna fuskantar matsin lamba don tabbatar da 'yancin albarkacin baki. Abin da muke yi na da matuƙar muhimmanci.
Und deswegen ist unsere Aufgabe natürlich nach wie vor enorm wichtig.
Wannan batu ya shafi rahotannin farmakin Rasha a Ukraine.
From here to the other side, to where the Russian enemies are, it's just roughly about 150 meters.
Tashar Deutsche Welle na da aƙalla 'yan jaridu guda 30 a Ukraine domin bawa tashar damar kawo rahotanni kai tsaye daga bakin daga. DW na da ofisoshi guda 18 a sauran ƙasashen duniya fiye da kowane lokaci a tarihin kafuwar tashar cikin shekaru 70.
These kinds of stories.
Relevancia política.
And unpopular. That's right, these began in early.
Hier ist die Deutsche Welle.
A ranar 3 ga watan Mayun shekarar 1953, DW ta kaddamar da tashar rediyo da harshen Jamusanci a gajeren zango. Jim kaɗan tashar ta fara watsa shirye-shiryenta da wasu harsuna daban-daban. Daga nan DW ta faɗaɗa zangonta zuwa nahiyar Asiya tare da samun zukatan masu sauraro daga sassa daban-daban a nahiyar Afirka. Jamus ta fuskanci canjin tarihi na gina katangar Berlin a shekara ta 1961, matakin da ya raba ƙasar Jamus da sauran yammacin duniya da kuma tarayyar Soviet.
Die Deutsche Welle mit ihrer Relaisstation in Kigali.
A shekarar 1965, DW ta sake buɗe tashar watsa shirye-shiryenta a birnin Kigali na ƙasar Rwanda. An fara sauraron muryar Jamus daga ko'ina a duniya, kama daga yankin Asiya haɗa da nahiyar Afirka. To sai dai a shekarar 2015, tashar DW ta dakatar da watsa shirye-shiryen rediyon ta gajeren zango. Kafofin watsa labarai a duniya sun fara canzawa daga nau'in gargajiya zuwa na zamani a cikin sauri. Yanar gizo da dandalin sada zumuntar zamani na taka muhimmiyar rawa a duniyar aikin jarida na ƙasa da ƙasa. Manufar tashar DW ita ce bayar da shirye-shirye ga masu sauraro a dukkanin kafofin da suke amfani da su, kamar ta yanar gizo da bidiyo da rediyo da kuma talabijin. Kuma akwai shirye-shirye a harsuna 32. Kusan mutane miliyan 300 ne a duniya a yanzu haka suke sauraron shirye-shiryen DW.